Wallahi jama'a, muna da masu kuɗi, muna da masu dukiyar da wallahi wallahi ya kai a ce mun samu fita daga duk wani talauci, musamman mutanen karkara da mutanen da suke ba su da galihu a ƙasar nan. Muna da manya-manya masu kuɗi. Kwanan nan aka yi wani analysis, aka fitar da wasu manya-manyan masu kuɗi a Najeriya nan, su mutum 25. Aka ce wallahi kowanne mutum biyu daga cikinsu ko mutum ukun an haɗa su za su iya riƙe ƙasar nan ba tare da wata matsala ba. Yanzu don Allah ka ɗauki Dangote. Dangote yanzu ya zo ya gina refinery, wanda refinery nan duk duniya yanzu babu kamarsa. Ba wai maganar duk Najeriya ko duk Afirka ba, duk duniya babu kamar shi. Refinery da ya ci akalla dala biliyan 20 da wani abu ko dala biliyan 200 da wani abu, ba zan iya faɗin su don kuɗin ni ma ya fi ƙarfin tunanina. Rike su ma wallahi sai kayi da gaske. Yanzu idan mutum ɗaya a ƙasar nan zai iya cire wannan kuɗin ya gina refinery, jama'a, ya gina wannan abun da duk duniya, America, Ingila, China, Japan, duka ba su da shi. Don Allah, don Allah, ba abun mamaki ba ne da takaici a ce mutanen ƙasar shi suna fama da talauci? Wannan kuɗin fa ya wuce tunanin mutane wallahi. Duk inda tunaninka yake ya wuce wannan gurin. Kama da ke Allah ya jarrabe mu da ƙasa, shugabanni ɓeraye, masu kuɗi marowata. Yanzu idan ka ɗauki abin da aka rasa a cikin shekarun nan da suka wuce, jama'a, abin da aka, ku yi haƙuri, ba fa yadda za mu yi, wallahi wasu abubuwan fa dole sai muna bayani a kansu. Wannan shine gaskiyar magana. Kuɗin da ake maganar an sace da aka fitar wanda za a gyara refineries na Najeriya, wanda yanzu majalisa tana so ta taso da maganar an sace kuɗi malam kusan dala biliyan 12 ko sama da haka. Ba abin da aka gyara, ba abin da ya canja. Ga mutum ɗaya, mutum ɗaya ya gina sabo, ba wai gyara ba, wanda ya haura na duk duniya gaba ɗaya, kuma ɗan ƙasar ne. Yanzu wannan subsidin da ake magana an janye, wannan subsidin da ake magana an janye. Ranar ina jin Baba Sule suna analysis a gidan rediyo, yana cewa shekara 13 ana da wannan subsidin ake tafiya, shekara kusan 13. Kuɗin da ake kashewa a subsidin nan, inda za a haɗa shi a ce a kashe shi a titunan Najeriya, sai an yi titi kilomita 13,000 da wasu ɗaruruwa. Wanda idan aka yi titunan da suka kai kilomita 13,000, babu wata babbar hanya a Najeriya kaf gaba ɗaya wanda ba za a gyara ta ba. Duk wata babbar hanya daga Lokoja zuwa ina ne, daga Abuja zuwa wace shegantakuna minal ja'irina da duka, wallahi tallahi ya ce gaba ɗaya sai an gyara su, kuma sai an samu rarar kuɗi. Amma yanzu ina kuɗin suke?